نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin, masallacin Juma'a na Dobe da cikin garin Jimeta. A yau insha Allah za mu yi darasi na 14, kuma na cikin Kitabul Fada'il, wato kundin da ke bayani akan falalan wasu ayyuka. Kuma muna babul amri bil muhafazati ala salawatil maktubat, babin da ke umarni da a kiyaye salloli guda biyar saboda mahimmancinsu. Ina tamanin za mu tashi wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyul a'mali afdal? Qala: as-salatu ala waqtiha. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. Haka ne ko? Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah yarda da shi. Qala, ya ce: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal, wani ayyuka ne suka fi a cikin ayyuka waɗanda? Qala, sai ce: as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Qultu: thumma ayyu? Sai nace: sannan sai wanne? Qala: birrul walidain, sannan sai kyautatawa iyaye. Qultu: thumma ayyu? Sannan sai nace: sai wanne? Qala: al-jihadu fi sabilillah, jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Irin wayannan hadisan suna da yawa wanda ake tambayar manzo sama ne ayyuka ne suka fi, to kuma sai kaga amsoshin suna sabawa. Yanzu ana an ce sallah akan lokacinta, to kaga tauhidi yafi sallah, tauhidi yafi sallah. Kama aka ce sallah akan lokacinta. Ta wani hadisin ko da aka tambaye shi ayyul amali afdal, sai ce imanu billahi wa rasuli, imani da Allah da manzonsa, sannan aka kama ganin sallah. An tambaye shi ayyul Islami afdal, a cikin ayyuka na musulunci wanne yafi? Sai ce an tud'ima ta'ama wa taqra as-salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Karanta, ka dinga ka ciyar da abinci, sannan ka dinga yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Da sauran irin wa'annan, wani a ce masa bin iyaye, wani a ce kar kai fushi, wani kaza, kowa. To sai malamai suka ce ikhtalafa al-jawab bi ikhtilafi ahwali sa'ili, amsoshin suna sabawa ne da sabawan halin masu tambaya. Wani ya zo yana tambayan ka wani aiki yafi, kuma bai da matsala a tauhidi, sai ka ce sallah, ila yana da ɗan matsala a sallah, ko kuma sallan yana yin ta amma ba a farkon lokaci ba, ka ce ka dinga sallah a farkon lokaci. Wani kuma baya bin iyaye ne, baya kyautata iyayensa, sai ka ce abin da yafi shine kyautata iyaye. Wani kuma baya ba abin da yafi ciyarwa. Wani baya sallama wa musulmi, sai ka ce ka dinga yin sallama. Wani fushi ne matsalansa, kar ka yi fushi, la taghdab. To sai ka duba me damuwar mutum, sai ka nuna masa muhimmancin wannan abu. To shi yasa aka caccanja duk wayannan ayyuka ne masu falala, amma a cikin su wasu sun fi wasu falala. Amma idan ka duba halin da mutum yake ciki kuma, to sai ka bashi wanda yake sakaci a kansa, to shi kuma ka gaya masa hakan din yafi don ya gyara wannan, wancan dama bai da matsala a kansa. To a nan sai aka ce sallah, as-salatu ala waqtiha, sallah a farkon lokacinta. Me yasa muka ce a farkon lokacinta? Saboda an ce ala, ala lil isti'la, ai ala ra'si waqtiha, akan lokacinta, kenan farkon lokacinta. Shi yasa ba ce as-salatu fi waqtiha ba, da sai a ce fi waqtiha, a farkon lokacinta kenan, abin nan a cikin lokacinta kawai, ba a ce farko ba, ko farko ko tsakiya ko ƙarshe. Tare da cewa ita sallan ɗungurungun ɗinta hiya afdalul amal, tace tace aikin da yafi kowanne in ban da tauhidi. To amma kuma kai ta a farkon lokacinta kuma yafi. Shi yasa ya zo a riwayan Abi Dawud, wanda hadisin wasu Sun ce bai inganta ba as-salatu fi awwali waqtiha, sallah a farkon lokacinta. To ko da fi awwali waqtiha bai inganta ba, amma ala waqtiha ya inganta. Ala yana nuna farkon lokaci, tunda ba a ce fi waqtiha ba. Akwai riwaya li waqtiha, ga lokacin ta, shi ko yana iya ɗaukan farko da ƙarshe da tsakiya, amma ala kuma yana nuna farko. Shi yasa malamai suka tafi akan farkon lokacin ake nufi. Ibn Rushd, amma mai manzuma Ibn Rushd Abdurrahman yana cewa wa alam bi anna afdalat da'ati salatuna fi awwalil awqati. Ka sani mafificin da'a shine sallah a farkon lokaci. Sallah a farkon lokaci. To sallah a farkon lokaci mustahabbi ne, haka aka fi so da zarar lokaci ya shiga a yi sallah. Amma ba ana nufin wai ko minti ɗaya ba za a ƙara ba, a kira sallah a jira ma musu haɗu sai a yi sallah. Don daga in misali a ce maka 12n rana ne lokacin azahar yake shiga, to daga 12n rana har ƙarfe 1 duk farkon lokaci ne. Tunda azahar ita tana kaiwa har ƙarfe 3 ko 3:30 ko ƙarfe 4 ma. To wannan mustahabbi ne, sai dai a sallah guda ɗaya da kuma hali guda ɗaya na wata sallah. Sallah guda ɗaya ita ce sallan isha. Ita kuma sallan isha ka yi ta a ƙarshen lokacinta ya fi akan ka yi ta a farkon lokacinta. Duk lokacin da ka jinkirta, to jinkirin ya fi akan yin ta a farkon lokaci. Idan ana tsoron mamu za su yi bacci ko za a watse wa masallacin, to wannan sai a jinkirta abin nan, sai a yi ta da wuri. Manzala sallallahu alaihi, hadisai suna da yawa, sun kai guda shida. Manzala sallallahu alaihi wata ya jinkirta sallan asuba, a sallan isha bai zo ba, har sabai suka kama gingidi, suna ta gingidi kansu na rawa. Can sai ya fito bayan dare ya kai rabi, kamar a ce maka 12n dare, suna nan suna jira. Sai ce innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati. Ya cancanta ayi sallan isha shi yafi falala ba don kar in matsawa al'umma ta ba. To fiqihun a nan shine da zaka ce kai masallacinka kullum ƙarfe 10 10 ake sallan isha, da zaka rasa mamu, ko shakka ba na yi. Ba gani yanzu duk masallacin da ake sallah da wuri an fi samun kwastomomi, ko ba haka ba ne? Yanzu sallan juma'a mai 12:30 ai ya fi samun fasinja fiye da wanda zai ƙarfe 1. Mai ƙarfe 1 ya fi mai 1:30, mai 1:30 ya fi mai ƙarfe 2. To mutane suna da mai gaggawa, khuliqal insanu ajula, suna da tsauri. To kai yanzu isha ɗinka zai kace sai ƙarfe 10 ko 11, sai dai ka zo kai kai kaɗai ko kai da mamunka da ladaninka, ba ku da yawa. To shi yasa saboda wannan maslahan, to kar ka matsa, kar ka matsa, sai dai su mutane suka zaɓa wa kansu haka. Shi yasa manzon sama bai dawwama yana hakan din ba, ya ce don kar ya matsa wa al'ummarsa. Kaga akwai matsawa a ciki. To ita isha dai duk lokacin da aka jinkirta ta yafi akan a yi ta da wuri. Wanda ya yi ta ƙarfe 8 ya fi samun falala akan wanda ya yi ta ƙarfe 7, wanda in lokacin ya shiga kenan. Wanda ya yi ta 9 kuma ya fi wanda ya ƙarfe 8, haka nan har zuwa ƙarfe 12. Don manzala suma ya ce wannan lokacin shi ya fi ba don kar in matsawa al'umma ta ba. Kenan in ana maganan falalan sallah a farkon lokaci, to sallan isha bata shiga ba, don manzala suma ya ce a yi a jinkirta ta shi ya fi. Sannan sallah ta biyu ita ce sallan azahar, amma ita ba mutulakan ba ne, ita a hali guda ɗaya ne lokacin da rana take da tsanani, tsananin zafi. Ita kuma a wannan lokacin an fi son a jinkirta ta sai rana ta ɗan yi sanyi akan ka yi ta a farkon lokaci. Amma in ba a zafin rana, to ita ma ka yi ta a farkon lokaci ya fi akan ka jinkirta, akan ka jinkirta. Wannan saboda hadisai da suka inganta daga manzala sassama. Akwai hadisin Bukhari yana cewa idza ishtadda al-harru fa abridu bis salah fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Idan zafi yayi tsanani, idan zafi yayi tsanani, to ku sanyaya sallah, ku dan jinkirta har zafin ya dan sassauta. Yace saboda tsananin zafi numfashi ne na wutar jahannama, ita take furo zafin, shikenan sai ya zamana zafi yayi yawa a gari. To a wannan lokacin ana son a dan sassauta, kar a zo da wuri saboda tausasa mutane. In an ce su zo tun farkon lokaci, rana zafin rana yayi yawa, to sai ka jinkirta a lokacin da ake tsananin zafi, kada ka ainihin wato Yinta a farkon lokaci, lokacin garjin rana. To wannan hadisin ya ce sallah abun nan a jinkirta sallah, amma sallan azhar ake nufi saboda wata riwaya da take cewa abridu bizuhri fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Ku sanyaya sallan azhar in lokacin zafi yayi, ku dan bari ku dan jinkirta saboda tsananin zafi yana daga cikin numfashin wutan jahannama. Ku dan jira. To kaga sallan asuba, ai sallan abin nan azhar ita kuma fi son a jinkirta ta a lokacin zafin rana, amma ba lokacin zafi ba kuma a yi ta a farkon lokaci, ita ma yafi akan a jinkirta. To amma sauran salloli guda uku da asar da magariba da asuba, su kuma ala ayyi halin a yi su a farkon lokaci shine yafi akan a yi su a tsakiya ko a ƙarshe. Matsala ta biyu shine birrul walidain. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce to banda wannan wanne yafi? Sai aka ce kyautatawa iyaye, shine ma'anar birrul walidain. Ana cewa bin iyaye saboda bin iyaye yana daga cikin kyautata musu, amma kalman albirru ta nufin kyautatawa, tausasa musu, tausaya musu. To wannan yana daga cikin afdalu da'at, cikin da'a masu abin nan da'a da yake da falala, to akwai bin iyaye. Kaga daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Wasainal insana biwalidayhi ihsana, wa abin nan wa anishkur li wa liwalidayka wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Saboda wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. To shi yasa kyautata iyaye babban al'amari, kuma kyautata iyaye akwai albarka a ciki. Mutum bai zai walakanta ba a duniya idan yana kyautata iyayensa. Sannan na biyu, in yana saba musu ko kuma yana musguna musu ko yana cutar, a dinga tunanin anya wannan yayi wa iyayensa biyayya kuwa, anya ya gama da iyayensa lafiya kuwa. Duk abin da za a yi ka gama da iyayenka lafiya su sa maka albarka. Wannan shine zaka ji daɗin rayuwa, ka yi rayuwa mai albarka kuma ka je lahira ka tadda sakamakon. Al'abu awsatu abwabil janna, in ji manzala sama, uba shine mafificiyar ƙofar aljanna. Yace fa'azi fa'faz zalikal babu aw awihu fa'azi zalikal babu aw hifazu. Ka walakanta wannan kofan ko ka kyautata mata ko ka kiyaye ta, wannan ya rage naka. In ka walakanta ba ka shiga ba, in ka kyautata kuma za ka shiga. Sannan aljannatu tata aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin dugadugan uwa. In ka kyautata mata ka shiga, in ba kyautata ba ta danne abun ta rufe kofan, ba ta inda za ka shiga. Ma'ana dai sai ka yi wa iyayenka biyayya sannan za ka shiga aljanna. To ma'anan kyautata iyayen, kyautata musu ga dukkan ma'anan kyautatawa. Ka kyautata musu da hidimar da kake musu da dukiyanka ko da alfurmanka. Ka kyautata musu wajen mu'amala da su, wajen girmama su da daraja su, da wajen yi musu lafuza masu daɗi. Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Magana mai daraja, babu tsawa, babu tsaki. Kar ka gajiya da su saboda tsufansu, musamman in sun tsufa. In sun riga sun tsufa yanzu taimakon ka suke nema, ba amfani da za su maka. To a lokacin wasu suke gudun iyaye saboda sun zama ɗawainiya kawai. Amma lokacin da suke da ƙarfi suke da wadata, wani ko don wadatar nasu zai musu biyayya saboda ya samu wani abun duniya. To amma sun riga sun tsufa suna buƙatan taimakon ka ne, ko talakawa ne taimakon ka suke buƙata. To a nan ne ake gane ɗa mai albarka, ya yi musu hidima, ya kyautata musu, sannan ya kame daga cutar da su. Kar ya dinga cutar da su ko da lafuza na magana ko a aikace, ko ya bar abin da ya zama wajibi ya musu, ya bar su da yunwa ko makamancin wannan. Sannan kuma kar ya bari wani ya cutar da su. Sannan ya daraja su, ya girmama su, sannan kuma ya girmama abokaninsu, sannan ya sadar da zumuncinsu, wato ya kyautata wa ‘yan uwansu. Duka wannan yana daga cikin wato ainihin kyautata wa iyaye. Kuma mahaifiya ita ce a gaba, sannan uba, sannan sauran. Manzala sallama ya ce ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abaka fa'adanaka fa'adanaka ko fal aqrab fal aqrab. Wani ya tambaye shi wa ya fi cancanta in kyautatawa a duniya, ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai wa? Ya ce sai mahaifiyarka. Sai wa? Sai mahaifiyarka, har sau uku. Ya ce sannan ka kyautata babanka, sai kuma wanda suke kusa da kai a dangi. To kaga uwa ita ce tafi, saboda uwa ta fi abin tausayi ko fiye da namiji, kuma uwa ta fi fiye da uba. Uwa ta fi tausaya maka akan babanka, wannan ko shakka babu, ta fi tausaya maka akan babanka. Shi yasa a wajen kyautatawa ta zama ita tana gaba gaba fiye da uba, fiye da uba. Wannan kowa ya san wannan.
Abu na uku shine aljihadu fi sabilillah, wato yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah. Din aka faɗi jihadi galibi ana cewa fi sabilillah, saboda akwai mai jihadi ba fi sabilillah. Akwai wanda zaka yana jihadi don nuna jaruntaka, shi mai ƙarfi ne, bugi kafuri ya more, kawai shi ɗan ta more ne kawai, yana sha'awan ya ga yana dukan mutum kawai. Kaga wannan azzalumi ne kawai, ba daraja yake nema. Akwai mai jihadi don kabilanci kawai, tunda wani ba ɗan kabila na ba ne kawai bari in gama da shi, wannan shi ma ba jihadi. Akwai jihadi don riya, a dinga ta ka ai wani bawan Allah ne, kaga yanda yake jihadi. To duk wayannan maza su ce ba fi sabila ba, don an tambaye shi mutumin da yayi jihadi don kabilanci, da wanda ya jihadi don riya, don a ce masa bawan Allah, da wanda ya jihadi don a ce masa jarumi ne kawai, saboda jarunta kawai. Sai ya ce duk wa'annan ba fi sabilillah ba ne. Ya ce man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, kaga da yawa akwai masu jihadi wanda ba fi sabilillah ba ne, ba su da falala sai ma alhaki. Kai mun ga masu jihadi ma saboda kuɗi, saboda su balle bankuna, su balle shagunan mutane, su saci kuɗi. Dama 'yan fashi da makami ne, suna tare hanya su ɗauki kuɗi ko su fasa gidajen mutane. Sai aka ce to ai ga jihadi na ya zo, kuma a cikin jihadin akwai ɗiban ganima ta ƙarya, a fasa shagon mutum bai je bai gani ba musulmi, ko a je a fasa banki a ɗebi kuɗi. Sai suka ɗunguma suka tafi wancan ɓangare. To kaga wannan fi sabilil mali ne ba fi sabilillahi ba, saboda kuɗi akwai don riya da makamancin wannan. Saboda haka jihadi sai kai don Allah, sannan zaka samu falalan da ke cikin wato ainihin jihadi. To sannan jihadin kuwa maratib ne, akwai jihadun nafs, mutum ya ƙoƙari ya gyara kansa ya zama mutumin kirki bawan Allah. Wannan shine aujabul jihad, jihadun nafsi aujabu min jihad, shi yafi zama wajibi. Don in baka gyara kanka ba, to wancan jihadin ba za ka iya yin sa daidai ba, za ka yi shi don riya, za ka yi shi saboda wata manufa daban, ko ka kasa yin sa ma. To amma in ka riga ka gyara kanka, ka zama mai tsoron Allah, to an yi babban kenan. To kuma sai kai sauran jihadi, ko na yaƙan kafiran in ya cika shuruɗansa, ko jihadi na da'awa, ilmantar da mutane, ko jihadi na taimakon al'umma, ko jihadi na kawo ci gaba a cikin al'umma na ƙasa da sauransu. Wannan duk bayan ka zama mutumin kirki bawan Allah. Amma baka gyara kanka ba, to kuma kana da damuwa. Don manzo sun ce al mujahidu man jahada nafsahu wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Mai jihadi shine wanda ya yaƙi ransa ya gyara kansa, ya fahimci addini, yayi wa Allah ta'ala da'a sau da ƙafa, yayi haƙuri akan haka, ya nemi ya gyara ƴan uwansa musulmi. To wannan shine wanda ya jihadun nafsi kenan, shine wanda wato babban mai jihadi kenan, babban mai jihadi. Amma kana ɓarawo ko kana dan tamori ka ce wai kai mai jihadi ne, wannan kana ne saboda wata manufar ka ta duniya kawai, ba don Allah kake yi ba. Dole sai ya zama akwai ikhlasi ko kuma don a sani. Duk wannan ba jihadi ne fi sabilillahi ba. Saboda haka jihadi yana da ainihin matuƙar muhimmanci. To a nan an gabatar da sallah akan birrul walidain da kuma jihadi, saboda sallah tana lizimtar mutum ala ayi halin, duk halin da kake ciki ba ta rabu da kai ba. Shekaran jiya wani yana tambaya na wai wani dan uwansu bayi da lafiya, da ya fita hayyacinsa, daga baya ya dawo kwana biyu kuma bai yi sallah ba har ya rasu. Nace laifin ku ne, laifin ku ne. Ai ita sallah ba ta faɗuwa in dai kana cikin hayyacinka. In baka cikin hayyacinka shikenan ka haukace, ko rashin lafiyan ka suma, baka san me kake ko baka san me kake yi ba, ko an maka magana sallah baka san me ake faɗa ba, wannan ta faɗi maka, Allah bai zai kama ka. Amma in dai mutum yana cikin hayyacinsa to zai sallah a duk halin da ya samu kansa. Mai jinyan ya gaya masa cewa lokacin sallah in zai iya alwala yayi, in zai iya yi da tsayuwa da ruku'u da sujjada yayi, in ba zai iya tsayuwa ba yayi a zaune, in ba zai iya a zaune ba yayi a tsaye, abin da yayi a kwance. Saboda manzo sama ya je ya gaida Imran bin Hussein bai da lafiya, sai ce ya Rasulullahi ga halin da nake ciki, basur ya matsa min, ya zan yi ne sallah? Ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Kai sallah a tsaye, in ba za ka iya ba kai a zaune, in ba za ka iya ba kai a kwance. Kai a tsaye a jingine, in ba ka iya ba kai a tsaye, kai a zaune a jingine, in ba ka iya ba ka kwanta. Kwanciyan kuma ka kwanta ta dama, abin a rigingine afuwan, ƙafafuwanka suna kallon alƙibla. In ba za ka iya ba kai ta ɓangaren dama, in ba ka iya ba ɓangaren hagu.
In duk ya gagara ko ta wani ɓangare dole ka yi sallah, ko da rubda ciki ne, in ba za ka iya kwanciya ba sai da rubda ciki za ka yi sallah. Ka dinga nuni da kanka ka yi ruku'u, ka ɗago, ka zauna. In ya gagara ko da idonka ne ka dinga nuna, in idon ma bare ƙittu ba, to a zuciyanka kawai gashi yanzu kana tsaye ne, kana sallah, kana ƙira'a, ka yi ruku'u, haka a zuciyanka ka dinga ƙaddarawa har ka zauna tahiya har ka sallame. Matuƙar kana cikin hayyacinka dole ka yi sallah haka, ba ta faɗuwa. Ala ayyi halin, sai dai in baka cikin hayyacinka. To shi yasa aka kawo ta a farko. Sannan sai aka kawo birrul walidain kafin jihadi. Saboda me? Saboda jihadi baya yiwa sai da izinin iyaye. In dai jihadu talab ne, zaka fita wani gari a jiya yaƙi kafirai, to sai in iyayenka sun baka izini kafin ka je. Shi yasa aka ce sai wanne aka ce bin iyaye, sannan kuma sai jihadi. A sai bin iyaye yana gaba da jihadi, kyautata iyaye yana gaba da jihadi. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, zan tafi jihadi fi sabilillah. Yace a hayyun walidaka, iyayenka suna raye? Yace na'am. Yace fa fi ma fajahid, ka je ka musu hidima, shine jihadinka. Wani ya ce ya Rasulullah, na zan tafi jihadi tare da kai, ina neman lada wajen Allah, amma na bar iyayena suna kuka ba sa so. Manzo Allah ya ce masa atabtagil ajra min Allah, kana neman lada daga wajen Allah? Yace eh. Yace ibhab fa abkihima kama abkaitahuma, ka je ka ba su dariya kamar yadda ka ba su kuka, to shine ladan ka, ba tafiya jihadi ba. Tafiya fa jihadi tare da manzo Allah sallallahu alaihi, amma ya je rarrashi iyayensa yafi akan ya tafi jihadi. To ina ga masu bijirewa iyayensa su ce sun tafi jihadi, jihadin ma da in an sa shi a faifayi na musulunci ko a sikeli na musulunci yana da matsala. Amma ka take iyayenka ka tafi, ko ka tafi ka bar su yunwa ma ta kashe su, ka ce ka tafi jihadi. Wani irin jihadi ne wannan? Dole sai da izinin iyaye. Shi yasa na aka gabatar da kyautata iyaye akan jihadi. To da ka dole mu san wannan. To da ka shi yasa zaka ga in dai jihadi ne wanda yake na ƙurai, to za ga malamai su ne a gaba gaba, masu addini su ne a gaba gaba, ba jahilai ba wanda ba su san addini ba, ba 'yan rigima ba, ba 'yan tamore ba, ba masu zagin al'umma ba, ba masu cutar da musulmi ba, kuma ba musulmi yake yaƙi ba fa, ana yaƙan wanda ba musulmi ba ne. Shi kan musulmi in ya riga ce la ilaha illallah shikenan, za mu karanta hadisin a gaba. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam. In sun faɗi la ilaha illallah shikenan, baka da daman da zaka yaƙe su. Shi yasa Usama da ya zo yana gwabza da wani kafiri, kafirin yana riƙe da takobi, in ya samu dama zai kashe shi, shi sai ya samu dama ya danne shi. Da ya danne shi zai caka masa takobi, sai kafirin sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kaga ya musulunta kenan ko? Amma sai Usama ya ce wannan yayi kalmar shahada nan ne don tsoron mutuwa ba don Allah ba, kawai sai ya daba masa takobi sai ya kashe shi. Abin sai kuma ya dame shi kuma sai zo ya ga manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya rasulullah ga abin da ya faru. Manzala sallallahu alaihi wasallam yayi fushi, yayi fushi, ya ce ataqatulahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah, ya faɗi la ilaha illallah ka kashe shi. Mutum yayi kalmar shahada amma ka kashe shi. Sai ce ya rasulullah, innama qalaha ta'awuzan, ya ne don ya kare kansa daga makami. Ya zaka yi da la ilaha illallah ya faɗi la ilaha illallah, innama qala khawfan min as-sila, ya faɗa ne don tsoron makami. Manzo sama ya ce halla shaqaqta qalbahu hatta ta'lama qalaha am la. Yace in zaka iya gane mutum don Allah ko ba don Allah ya faɗi la ilaha illallah ba, to ka tsaga zuciyarsa mana ka gane. In zaka iya tsaga zuciyarsa ka gane, da ka tsaga man ka gane don Allah ya faɗa ko ba don Allah ba. Tunda ba za ka iya gane wannan ba, shikenan. Shi ikhlasi a zuciya yake, a zuciya ne. In ka yabu a zuciyanka, in baka yi don Allah ba, yana nan a zuciyanka babu wanda ya sani. To tunda ba za ka iya tsaga ko ka tsaga zuciyan ba ka gane ba, to in mutum ya yi kalmar shahada ya ce maka musulmi ne shikenan. Sai dai in shi da kansa ne zo ya warware ya ce a ba don Allah ya faɗa ba. Manzala sun ya fushi a wannan, Usama ya ce wallahi sanda ne burin ina ma ban musulunta ba sai a wannan ranar, saboda tsabar tashi, ina ma wani abu bai faru da shi ba kenan ko. A wannan ranar ya musulunta, tunda ya musulunta duk ayyukan da yayi a baya an gafarta masa. Manzala sun sai da ya biya diyan wannan mutumin, sai da ya biya diyansa. To kai yanzu da ka zo kana ta kakkashe musulmi, kana tada garuruwan musulmi, kana zuwa masallatai kana kashe su, wani irin jihadi kake yi?
To me mutum zai faɗa ka daina yaƙansa? Ya faɗi la ilaha illallah, yana sallah, kuma ka zo ka yaƙe shi, to me zai faɗa ne baka yaƙe shi ba? Me zai maka? Babu. To kaga wannan jahilci ne kawai, jahilci ne da rashin sanin addini. To shi yasa manzo Allah sama ya ba da ka'idodi na jihadi. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniya al-islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Muttafaqun alayhi. Ana hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya dada su da shi da babansa. Qala, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ba shi ba ne ko? Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci da abubuwa guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah, shaidawa ba mota da gaskiya sai Allah, Muhammadar Rasulullah, kuma Nabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tauhidi kenan. Wa iqamis sala, da tsaida sallah, wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartan ɗakin Allah, shine ziyartan ɗakin saboda aikin haji, ma'ana da yin aikin haji, wa sawmi Ramadan, da azumin wata Ramadan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Wayannan su ake ce musu arkanul Islam ko rukunnin musulunci. To sai aka ce buniyal islamu ala khamsin. Me na fasa ya na fassara? Wa zai maimaita fassaran da na yi? Buniyal islamu ala khamsin, me nace? Na'am, an gina musulunci da abubuwa. Me yasa ban ce a bisa abubuwa guda biyar ba? Saboda kuskure ne wannan fassara. Allah ta gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Kenan abubuwa guda biyar din ba su ne musulunci ba, an zo an gina musuluncin akan su ne. Ka bayyance wannan? To sai dai ka ce da abubuwa guda biyar. Buniyal islamu ala khamsin, ai buniyal islamu bi khamsin. An gina musulunci da abubuwa guda biyar, ba akan abubuwa guda biyar ba. Saboda haka abubuwa guda biyar din su ne suka haɗu suka zama mai musulunci. Kaman gida ne da fili ko? An gina gida akan fili. Kaga filin daban, in yana nan a fili sunansa fili, sai an yi gini a kansa sai a ce to an yi gida. To kaga amma da block din da simintin da rufi da waye su ne gidan. Su wa'annan abubuwan su ma da tauhidi da sallah da sauransu su ne suka zama me? Suka zama musulunci. Shine ma'anan buniyar islamu ala khamsin. Saboda da'iman huruful jarri tatanawab, harufan jarra wani yana tsayuwa a matsayin wani. Da usallibannahu fi juzu'in naq ala juzu'in naqli ake nufi, sai a ce fi maimakon a ce ala. Saboda haka ana iya wannan, a ce salla bin nasi maimakon salla lin nasi, yayi wa mutane sallah, sai a ce bin nasi, a kawo bawon a wajen lamun din. To wannan iskalin Imamu Nawawi ya warware shi a wani a sharhin da yawa arba'una hadis. Akwai wannan hadisi a cikin arba'una hadis. To Imamu Nawawi ya yi sharhin arba'una hadis, sai dai sharhin abu mamaki bai shahara ba, ba kowa ne ya san shi ba, amma ya sharhin sa a taƙaice. To saboda haka an gina musulunci da abubuwa guda biyar. Kenan abubuwa guda biyar din su ne musulunci. Kaga tauhidi shine babban ginshikin kenan. Wannan ana ce musu arkanul islam, rukunin musulunci. Me rukuni? Shine ƙofa wanda yake tare wani abu. To idan za a yi ɗaki wanda ba a son ya girgiza a irin zamanin da da ake yi da gofanni, to gofanni guda biyar ake yi. Ko yanzu ma kaga akwai gofannin da suke tsakiya a yi idan ɗakin za a yi, ko kuma ainihin rufin ya yi tsawo ya girma, to sai a yi gofa guda ɗaya a tsakiya, ita ce babba. To kuma sai a yi guda biyu ta ɓangaren yamma, guda biyu ta ɓangaren gaba. To wannan gufa na tsakiya ɗin, fila ta tsakiya kenan, ita ce tauhidi. Na gefe da gefe guda biyu nan guda huɗu su ne sallah da azumi da zakka da aikin haji. Saboda haka su ne suka haɗu suka zama musulunci. To wannan gufa na tsakiyar nan tauhidi, da zaran ya rushe kawai ɗakin zai burma ne, saboda faɗin da yake da shi. In an rasa tauhidi kawai sai ya burma. Saboda haka sauran guda hudun ba za su iya riƙe shi ba. To amma idan akwai da cewa wata gofa ɗaya ta faɗi kuma Ya zama yana nan, sai dai a zo a ƙara daga gofan, a ƙara daga filin, domin yau da gobe kada wancan wani. Sannan tauhidi shine babba, shine di'amul islam, shine. Sannan kuma sai kuma wato ainihin gefe-gefe, shine na farko shine sallah. To sallan azamul ibadat, ibadan da tafi kowace wato ainihin girma, mun yi bayanin ta a can baya. Kuma duk wa'annan hadisai na gaba za su yi mana magana akan wato mahimmancin sallah. Kuma ita aka fara farlantawa bayan tauhidi. Bayan an farlanta tauhidi, an wajabta shi shekara 10, sai aka wajabta sallah. Kaga ita ce ta biyu kenan da aka yi Isra'i da Miraji. Bayan wajabta sallah da shekara 4, an yi hijira shekara ta biyu, sai aka wajabta zakka, aka wajabta azumi a shekara ɗaya. Sannan bayan nan kenan tsakanin su da sallah shekara, tsakanin tauhidi da sallah shekara 10, tsakanin sallah da azumi, abin nan da zakka da azumi kuma shekara 4. To in ka ce tsakanin zakka da azumi da tauhidi ko shekara 14. To bayan nan kuma a shekara ta 9 sai aka wajabta aikin haji. Kaga aikin haji kuma tsakaninsa da tauhidi shekara 20 da nawa? 22. Tsakanin tauhidi, abin nan, aikin haji da sallah shekara 13 ko 12. To haka suke tafi. To saboda haka daga sallah, daga tauhidi sai sallah, sannan sai zakka. Galibi sallah sai a ce iqamatu salah, iqamatu saboda kai da rukunninta da wajibabbunta, ba ka yi ta yadda ka ga dama. Tana da rukunne, tana da wajibabbu, tana da shuruɗai, duk sai an same su sallan ka za ta inganta. Sannan kuma ka tsaye da sallah, ma'anan ta ka dawwama a kanta, ya zama kullum kullum kana yi, shine ka tsaye da ita. Azal, la'asar, magariba, isha, asuba, ba wacce za ta wuce ka, koyaushe kana yi, ka lizimcin yin ta, shine ma'anan ka tsaye da sallah. Sannan ka ba da zakka, zakkan dukiyanka, kuɗi ne ko dabbobi ko amfanin gona, shine rukuni na uku, wajibi ne ka ba da shi. Sannan sai kuma ya ce wa hajjil baiti, da aikin haji, wa saumi Ramadan, da azumi Ramadan. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar yana nuna kaman aikin haji yana gaba da azumi, amma ba haka ba ne. Azumi shine a gaba kafin aikin haji, saboda a nan yayi adafi da wawu ne, wawu la tufidu at-tartib ko at-taqib, saboda haka wawun mutlaqul adaf ne kawai. Mutlaq kaman warka'u wasjudu warka'u ne, wasjudu warka'u, ku yi sujjada ku yi me ruku, wasjudi warka'i, ki yi sujjada ki yi ruku, amma ruku'un ake fara yi kafin me, kafin sujjada a sallah. To haka shi ma nan da aka ce da aikin haji da azumi, to sai an yi azumi ake aikin haji. Ma'ana azumi shine a farko, tsakanin su ma shekara nawa? Wannan hijira ta shekara ta biyu, wannan shekara ta 9. Kaga tsakanin su ya kai shekara 7, shekara 7 a tsakanin su. So da haka kenan wannan adafin na cewa aikin haji sannan aka gabatar da haji akan azumi ba yana nuna aikin haji ya riga azumi ba ne. Bane an koma tarihi ba haka ba ne. So da haka shi yasa ba a ce wa hajjul baiti fa sawmu Ramadan ba, ba a ce summa sawmu Ramadan ba, a kawo summa ko fa'un ba, da sai ya nuna ya riga. Kuma hadisin sai na Umar radiyallahu anhu, shararren hadisi wanda ya bayanin imani da musulunci da alamomin tashi alkiyama, ai kaga shi ya faɗi azumi ne kafin me, kafin aikin haji. Da ainihin malaika Jibril ya tambayi manzala sama ya ce akhbirni anil islam, ba ni labari dangane da musulunci. Sai ce al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma ramadana wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Kaga aikin haji shine a ƙarshe. Musulunci kai tauhidi, kai sallah, kai azumi, ka ba da zakka, kai azumi, sannan kai aikin haji in kana da iko. So da aikin haji sai kana da iko. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istada ilayhi sabila. Dole mutum aikin haji, amma in yana da ikon yin aikin haji, in ba da iko an ɗau abun na ɗauke masa. To wannan su ne ainihin wato ainihin rukunin musulunci. Awwalu hat tauhidu was salatu summa siyamu ba'dahu zakatu wa hajju baitillahi lil musta'i zaka allazi bi ashrafil biqa'i. To da haka a haka yanda na jeran tasu a haka suke jere: tauhidi, sallah, zakka, azumi, sannan aikin haji. To wannan rukunin fa in aka rasa su, to an rasa imanin ka, an rasa musuluncin ka gaba ɗaya. Mutum bai zai ce shi musulmi ba ne baya yin wa'annan rukunne guda biyar. Saboda haka sai an same su, sannan su ne suka nan ne ka tabbata cewa Wato ainihin kai musulmi ne. To kuma wayannan su ne duk karantarwan al'umma ya kamata ta raja akan wayannan, a ƙarfafa tauhidi, sallah, gyaran sallah, ba da zakka, azumi, aikin haji. Kamar za ga wasu in sun tashi karantarwansu sai su nufi wani wuri daban kwata-kwata, wayannan kan kaman ba sa cikin lissafi ma, kuma alhalin su ne zaka ba muhimmanci fiye da komai. Hadisin yana nuna mana girman sallah, cewa sallah ita ce azamul ibadat, ita ce ma ginshiki na addinin musulunci. Shi yasa ya zo a hadisi: ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhurwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Ƙololuwan lamarin addini shine musulunci, shine tauhidi kenan. Sannan ginshikinsa shine sallah. Dai mutum baya sallah kuma to imaninsa ma zai rushe, imaninsa zai rushe, za mu karanta a gaba. Sannan abin da ke tallata musuluncin kuwa shine jihadi, yin jihadi fi sabilillah don karman Allah ta ɗaukaka. Hadisi Imam Ahmad, hadisi ingantacce. Wayannan su ne rukunin wato ainihin musulunci gaba ɗaya. To sai hadisi na gaba. Wa an ibn abin nan wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu as-salah wa yutu az-zakah, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. Muttafaqun alayh. Wannan hadisin shi ma hadisin Bukhari da Muslim. Wa anhu, daga Abdullahi bin Umar kenan. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: umirtu an uqatila an-nasa, an umurce ni in yaƙi mutane, kafurai kenan, hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai sun shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Kaga shi musulmi tuntuni dama yana da wannan. Wa anna Muhammadar rasulullah, kuma sai sun shaida annabi Muhammadu manzon Allah ne. Saboda ko ka shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, in baka yadda da annabi Muhammadu manzon Allah ba ne, imanin ka bai ba. Wannan shine irin imanin Yahudawa da Nasara kenan ko, lokacin da manzon su ma ya zo. Akwai wanda sun yi imani da Allah, sai suka ce Annabi Musa kawai suka sani annabi, ba su imani da manzon Allah ba. Wasu imani da annabi Isa ba, da annabi Isa ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba, to ba mumini ba ne. Li'annahu lan takmulu shahada illa bi zikri sahibi zihada. Kalmar shahadan ka ba za ta inganta ba sai ka yi ambaci manzon Allah sallallahu alaihi, ka shaida cewa shi manzon Allah ne. Sannan nan ne tauhidin ka ya tabbata. Kuma manzon sama ya bayyana haka, ya ce: wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bi illa kana min ashabin nar. Wanda labari na, ko da yana da wani addini, ko yana addinin yahudanci yanda Annabi Musa ya zo da shi, ko addinin nasara yanda annabi Isa ya zo da shi, bai yi wa Allah shirka ba a wannan ɓangaren, in dai bai yi imani da ni ba, to dan wuta ne. Kamar mutum ya yi imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, annabi Isa kuma manzon Allah ne, ba wai ya ce ɗan Allah ba ne ko Allah, amma kuma bai yarda da manzon Allah sallallahu ba, to ɗan wuta ne. Haka wuta zai tafi. Ko kuma ba Yahude ce ya imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya imani da Annabi Musa, bai ce Uzairu ɗan Allah ba ne, amma bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ma ɗan wuta ne, bai zama musulmi ba. Saboda haka dole sai ka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaidawa ba bauta da gaskiya sai Allah, ma'ana babu wanda zaka bauta sai Ubangiji subhanahu wataala. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Saboda haka Allah shine abun bautawa da gaskiya. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ka shaida manzon Allah ne, ma'ana zaka bi shi cikin duk abin da ya umurce ka da shi, zaka gaskanta duk labaran da ya bayar, kuma ba zaka bauta Allah ba sai da abin da ya shar'anta. Shine ma'anan ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ati'uhu fima amara wa naha wa usaddiquhu fima akhbara wa alla a'budu Allah illa bima shara'a. In ya ce na yi zan yi, in ya ce na bari zan bari. Duk labaran da ya bayar, wanda ya faru a baya da wanda za a yi nan gaba, na yadda zan gaskanta shi, na gaskanta shi akan wannan. Ko ba zan bauta Allah ba sai da abin da ya zo da shi na shari'a, ba bidiyoyi. Shine ma'anan ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sai ce wa yuqimu sala, su tsaye da sallah da rukunnanta da wajibabbunta, wa yutu zakka, su ba da zakka, kamar yadda muka karanta a wancan hadisin. Sai ce fa iza fa'alu zalika, in suka aikata haka, samu minni dima'ahum, sun kiyaye jinanensu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, ba za mu yaƙe su mu karɓi dukiyoyinsu a matsayin ganima ba, illa bi haqqil islam.
In kaga an zudda jinanen su sai a haƙƙin musulunci, in kaga an ƙwace dukiyansu sai a haƙƙin musulunci. Ma'ana ko ka yi kalmar shahada akwai lokacin da za a kashe ka saboda ka taɓa wani haƙƙi na musulunci. Idan mutum ya ridda za a kashe shi. In mutum ya kashe wani da gangan, hukuncin sa hukuncin kisa. In mutum ya yi zina bayan ya yi aure za a kashe shi ne, a jefe shi har ya mutu. Ya zama ɗan fashi da makami za a kashe shi. Kaga wannan duka saboda me? Saboda haƙƙi ne na musulunci, amma ba wai don shi ba musulmi ba ne. Sannan na biyu, ba za a taɓa dukiyansa ba sai da haƙƙin musulunci, shine zai dole ba da zakka. Idan ya ɓata wani dukiyansa sai ya biya. Kaga wannan shi ma haƙƙi ne. Saboda haka a musulunci akwai wuraren da za a saka dole ka kawo dukiyanka. To amma in ba haka ba, ba za a ƙwace maka dukiya saboda kai ba musulmi ba ne, matuƙar ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce wa hisabuhum ala Allah, sanin sirrin su yana wajen Allah ta'ala, shine ma'anan hisabin su yana ga Allah. Idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kaga yana sallah yana zakka, baka da daman ka kafurta shi. Sanin me ke cikin zuciyansa ko abin da ke cikin zuciyansa Allah ne zai masa hisabi akai, amma kai ba za ka masa ba. Za ka ce yana faɗan la ilaha illallah ka ce kai wannan watakila fa ba don Allah ma yake musuluncin ba, ina ruwanka? Ka shiga zuciyarsa ka gani. Sai dai in wani aikinsa ne ya bayyana shi, ya bayyana haka cewa shi munafiki. Amma ba haka ba, ka bar hisabinsa zuwa ga Allah. Shi yasa manzo sama ya fushi da Usama, kuma Usama Allah ya yi da wanda Usama ya kashe nan musulmi ne har ya in ba haka ba kowa ma za ka kafurta shi kawai, kowa sai ka ce kafuri ne. Anya wannan sallan da yake na don Allah, anya mutane to ka kawo da wannan. Umirna anna kuma wa natruku saraira ila Allah. Mun an mu aiki sirri ko abin da ke cikin zukatan mutane, Allah subhanahu wataala shine zai musu wato ainihin hukunci. Wannan hadisin manzala suma ya in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, in ba su faɗa ba kenan zan yaƙe su. To sai malamai suka ce to ayan alqur'ani ta yi taksisin umumin wannan hadisi, domin an ce annas duk mutumin da bai faɗi la ilaha illallah ba za ka iya yaƙansa, duk mutumin da bai yadda da manzala sama ba za ka yaƙe shi kenan, bai imani da manzala sama ba za ka yaƙe shi. Sai suka ce a'a, akwai wata aya a cikin alqur'ani wata nuna idan Ahlul kitabi ne, ba yahude ko ba nasare, sannan da zai ba da jizya kuma ba zai yaƙi musulmi ba, to wannan ba za a yaƙe shi ba. Shine qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, ba sa haramta abin da Allah da manzonsa suka haramta, ba sa addini na gaskiya daga cikin ahlul kitab Yahudu da Nasara, har sai dai in sun ba da jizya. Don sun ba da jizya sai ku ƙyale su, sun yadda su rayu a ƙarƙashin hukuncin musulmi a cikin ƙasƙanci, suna masu ba da jizya, to a tafiya hakan din ba sai an yaƙe su ba. Amma idan har ba za su ba da jizya ba, kuma ba za su yi addinin ba, to wannan kan hukuncin su a yaƙe su. Saboda musulunci al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi, musulunci yana sama ne, ba yana bi ba ne, ba wai a ƙasa yake ba. In sun ba da jizya ai sun kaskanta ko, to a tafiya hakan ne. To kaga wannan Ahlul kitabi kenan. To kenan a kafirai za a kasa su kashi biyu, akwai Ahlul kitabi, akwai wa'anda ba Ahlul kitabi ba. Wa'anda suke Ahlul kitabi in sun ba da jizya shikenan, wanda ba Ahlul kitabi ba kuma ko yaƙi ko musulunta, ko yaƙi ko musulunta. Ko kuma Ahlul kitabi suna can nesa, hukunce hukuncen ku bai zai shafe su ba, ba za ku iya mulkan su ba saboda nesa da suke da shi. Wasu malamai suka ce su ma za a iya zuwa a je a yaƙe su. To amma yaƙi sai da shugaba, sai da ikhlasi, sai da tanadi na makamai wanda kun san za ku ci nasara a gabbirin jayin zaton ku idan za ku yaƙe su, sai kuma da izinin iyaye. Sai ya zama yaƙin zai ɗaukaka addinin musulunci, ya zama yana da izza, yana musulunci zai zama abun tsoro in an yi shi, ba wanda in an yi shi kawai za a zo a samu matsala ba. Sai ya zama maslahansa ta fi ɓarnar da za a samu a ciki, to sai a ce bismillah a tafi jihadi fi sabilillahi. Sannan kuma wannan hadisin ya zo da wasu riwayoyi daban. Akwai ruwayan da ta zo da kalmar shahada kawai, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah Wa iza qalu fa iza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Manzon sa ya ce an umarce ni in yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Kaga in sun faɗa kawai shikenan. Idan suka faɗa sun kare jinaninsu. Kaga akwai bambanci da hatta ya shahadu, sai sun shaida. Kaga shaida har a zuciyanka haka abin yake. To sai aka ce sai sun ce, tunda ba za ka iya gane zuciyan ba kenan, in sun faɗa kawai ka kaddara har zuciyan ma haka ne, ba za ka yaƙe su ba. Sun riga sun faɗi, sun yi kalmar shahada. Sannan ba a ƙara da sallah da zakka ba, saboda kalmar shahada tana iya nuna mutum musulmi ne ko da bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, sai dai a yi shakkan imaninsa in baya sallah. In ya yi inkarin sallah ya zama kafuri, in bai inkarin ta ba yana nan a musulmi, amma musulmi fasiki mai sabon Allah. To lokacin da sayyidina Abubakar ya zama khalifa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya daura ɗamara zai yaƙi waɗanda suka hana zakka. To sai Sayyidina Umar ya ce, ya za ka yi ka yaƙi mai faɗan la ilaha illallah? Ai manzo Allah sallallahu alaihi ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum. An umarce ni in yaƙi kafirai sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah sun kiyaye jinanen su ba zan zubar ba, sun kiyaye dukiyoyin su ba zan ƙwace ba. Yace to mutumin da yake faɗan la ilaha illallah wani hujja kake da shi na yaƙansa? To sai na Abubakar ya ce masa, to ai ka ce illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci. Yace wa zakatu min azami huquqiha, zakka yana daga cikin mafi girman haƙƙin musulunci, don rukuni na musulunci. Yace wallahi sun hana zakka zan yaƙe su. Yace wallahi law qatilanna man farraqa baina salati waz zakka, duk wanda ya riba tsakanin sallah da zakka ce wallahi sai na yaƙe shi. Yace wallahi law mana'unu anaqan kanu yu'adduna ala adi nabi sallallahu alaihi wasallam laqataltum bizai, da za su hana dan ƙaramin akuya in dai a zamanin manzon Allah suna bayarwa, ya ce wallahi zan yaƙe su akan wannan. To daga nan sai na Umar ya gane lalle sai na Abubakar yana da hujja. Yace fa arabtu annahu alhaq, na gane yaƙan wanda suka hana zakkan nan gaskiya ne, shikenan na sallama na miƙa wuya, kuma aka yaƙe su. So da haka idan shugaba ya ce mutane su kawo zakka sai suka ƙi kawa, suka fito na fito da shi, to ya halatta ya yaƙe su. Amma in baka ɗau makami ba sai da ƙarfi sai a ƙwace zakkan kawai a ƙyale ka, ba duka ba zagi, da ƙarfi. Amma in kace za ka yi fito na fito da shugabanni na musulunci, to shikenan sai a yaƙe ka, sai a yaƙe ka da makami har sai an ga bayan ka, saboda ka raba tsakanin wato ainihin rukunin musulunci. Imam Nawawi ya ce wanda ya bar tauhidi hukuncin sa hukuncin kisa don yayi ridda, saboda man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya bar addini, wanda ya canja addinin sa ku kashe shi. Wanda ya bar sallah shi ma hukuncin sa hukuncin kisa ne. In ya barta saboda bai yarda da ita ba, bai yarda dole ba ne, to za a kashe shi kisa na kafirci, kafiri ne. Bayan an kashe shi ba za a binne shi a makabartan musulmi ba, za a masa sallah ba, za a binne shi a makabartan musulmi ba, kuma iyalansa ba za su ci gadonsa ba saboda musulmi ne, sai dai in kafurai ne iyalan nasa, ƴan uwansa masu cin gadonsa. Sannan in ya yadda wajiba ce amma ya ce bai zai yi ba, to za a kashe shi kisa na haddi, shi kuma za a masa sallah amma gama garin musulmi ba manya manya ba. Sannan kuma za a binne shi a makabartan musulmi, kuma za a ci gadonsa. Idan mutum ya ce bai zai ba da zakka ba, a ƙwace da ƙarfi, hukuma ta ƙwace zakka. In ya ce zai fito na fito da hukuma da makami, a yaƙe shi, a gama da shi. Idan ya ce bai zai yi azumi ba, to a kulle shi a ɗaki daga keton alfijir, sai a kulle ɗaki inda babu abinci babu ruwa, sai an yi kiran sallar magariba sai a buɗe shi, ya fito ya buɗe baki. Azumin dole kenan, ko yana so ko baya so, hukuma za ta yi wannan. In ya ce bai zai aikin haji ba, ya ce a bashi da Allah, saboda akwai saɓani, wasu sun ce alhajju ala tarahi, ba dole ne lokacin da ka mallaki kuɗin aikin haji ka je a wannan shekaran ba. To kaga tunda wasu sun ce za a jinkirta, to sai ka ƙyale shi, kila baɗi ya je, kila wata shekaran ya je. In ya ƙi zuwa shi da Allah, shi kuma sai a ƙyale shi da Allah. To haka hukuncin rukunin musulunci guda wato ainihin biyar suke. Hadisi na gaba, wa an Mu'az radiyallahu anhu بعث قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليمن فقال إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإن أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله تعالى افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك Fa iyyaka wa kara'im amwalihim wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa an Mu'adh radiyallahu anhu, daga Mu'adh bin Jabal Allah ya tada shi, kale ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila al-Yaman. Manzo sama ya aike ni zuwa ga Yaman na zama jakadansa a can, na zama ambasadonsa a can a shekara ta 10. Faƙala sai ce innaka ta'ti qauma min ahli kitabi, zaka zo wa mutane ne Ahlul kitabi, zaka je ka samu nasara a Yaman. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah, in ka je ka kira su zuwa ga shaidawa babu wata da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, cewa ni manzon Allah ne. A wani hadisin fa awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, na farko da za ka kira su zuwa gare shi shine shaida babu wata da gaskiya sai Allah, kuma ni manzon Allah ne. Ma'ana ka kira su zuwa ga tauhidi. Fa in ata'u li zalik, in sun yi maka biyayya akan wannan suka yi tauhidin, to fa alimhum, ka sanar da su anna Allah ta'ala iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Allah ya wajabta musu salloli guda biyar a kowane yini da dare, azhar, la'asar, magriba, isha, asubahi. Kaga wanda bai yi tauhidi ba, ba za ka ce ya sallah ba, saboda Allah bai zai karɓi sallansa ba, dole sai akwai tauhidi. Fa zalika al-islam wal furu'u tashihuha bidunihi mamnu. Saboda haka ba abin da zai inganta na aikin mutum sai in ya zama musulmi, nan ne za a karɓi ibadansa. To in tauhidi ya tabbata, ka gaya musu sallah guda biyar, lalle lalle su yi ta, an wajabta musu ita. Fa imhum ada'u lidhalik, in sun yi biyayya ga wannan, fa alimhum, ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim sadaqatan, Allah ya wajabta musu zakka, shine ma'anan sadaqa, tu'khazu min aghniyaihim, wanda za a karɓa daga mawadatan su, faturaddu ala fuqara'in amir wa fakirin su, a karɓa wajen mawadata a bawa fakirai su su ci zakka. Fa inhum ada'u lidhalik, in sun maka biyayya ga wannan, fa iyyaka wa kara'im amwali, ka shedinka ka kama zababbun dukiyoyinsu, manya-manyan shanu ko manya-manyan tumaki ko awaki ko raƙuma, kar ka yi wannan, daidai wa daida za ka kama. Wattaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'an wanda aka zalunta. In ka je ka zalunci wani ka kama kalaldinsa ko uwar garkensa, to ka zalunce shi, to kuma zai maka mummunan addu'a, ka ji tsoron wannan addu'an, saboda fa innahu, yanda sha'anin da lamarin yake, laysa bainaha wa bainallahi hijabun, babu shamaki tsakanin wannan addu'an da Allah. Idan ka zalunci mutum maka mummunan addu'a, Allah yana karbanta kai tsaye, Allah zai karɓa. To wannan hadisin akwai darussa a ciki. Darasi na farko, manzo sama ya ce ka sani zaka je wajen mutane ne Ahlul kitabi, masu ilimi ne, ba jahilin Larabawa ba, sun karanta at-Taura, suna da ilimi. To in ka je ka san yadda zaka yi musu wa'azi. Kaga wannan yana nuna mai da'awa ya san halin wa'inda yake kira, don ya san da wani irin usulubi da wani irin salon magana zai musu, sannan me ya kamata ma ya fara karantar da su. Kaga yan kafirai ne tauhidi ne, idan kuma musulmi ne, in akwai matsala a tauhidin ka gyara shi, in babu ka tafi gaba. Sannan in masu ilimi ne dole sai da hujjoji, idan jahilai ne kuma hikima kawai ake buƙata, ba a bukatan dalilai. To shi yasa aka ce ka sani fa Ahlul kitabi zaka je ka samu. Sun an tura ka wa'azi wani gari, ka san mutanen garin wani iri ne, ko a masallaci ko a unguwa ko wasu jama'a su aka sa a gaba, don ka san irin wa'azin da zaka musu, kar ka rena musu hankali ko kuma kar su rena ka, ka san wani irin salo zaka yi na wa'azi. Sannan abu na biyu akwai al'ahammu fal aham, farawa da abun da ya fi mace. Don ka gane sai aka ce fara da tauhidi, sannan sallah, sannan me zakka. Kaga tauhidi shine a gaba, sannan sallah, sannan sai zakka, har a tafi azumi. Ta kai ma sai ka fara da mafi mahimmanci duk a al'amuranka na addini ko na rayuwa, wanne ya fi mahimmanci ka fara da shi, sannan ka yi wannan, sannan sai ka yi wannan. Haka in ka je wa'azi, mutane ba tauhidi, ka je kana gaya musu a'a, ka gyara musu tauhidin su tukunna. Ko ba su iya sallah ba, ka kawo azumi, su iya sallan da. Sannan abu na uku, sallah, an bawa sallah mahimmanci cewa ita ce ta biyu bayan tauhidi, kuma shi yasa malam ya kawo hadisin a wannan babi. Saboda haka sallah ita ce azamul ibadat, kuma fardu ainin ne, wani baya daukewa wani. Ita tafi girma akan sauran wato ainihin abubuwa, ita za a ba muhimmanci bayan tauhidi. Sabanin yan bidiya, sai ga ana gaya maka falalan zikiri, falalan wasu abubuwa daban, an bar sallah ba a koya maka. Ba za ka samu suna da darussa na koyar da tauhidi da sallah ba, su ne suka fi muhimmanci, sai dai na koyar da wasu abubuwa wanda suke na falala falala, su ma a shigar da bidiyoyi a ciki. Allah ya sauke. Abu na uku, zakka tsarki ne ga dukiya, sannan kuma taimaka fakirai ne.
Shi yasa aka ce tu'khazu min aghniyaihim wa turaddu ala. In an karɓi zakka a wajenka ba fashi da makami aka maka ba, a'a, ana son a tsarkake maka dukiyanka ne. Shi yasa aka ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi zakka daga dukiyoyinsu, zaka tsarkake su da wannan zakka. Tsarkaka ne a gare ka a cire maka rowa, tunda kana iya ba da zakka zaka iya ba da sadaka ko kyauta. Sannan kuma an tsarkake maka dukiyanka, an cire dotti dotti da wasu abubuwa marasa albarka. Ka riga ka yi sadaka, an cire, ka cire zakka, to yanzu abin da ya rage nan mai albarka ne, kuma sannan tsarkakekke ne. Ka sa kasuwancinka akwai ɗan matsaloli, ka ɗan cici haramun kaɗan, ko da ba mai yawa ba ne dai, ko a yanayin yadda kake cinikin akwai ɗan yaudara a ciki, ko ka yi algush ko wani abu haka. To in aka cire zakkan nan, to zan tsarkake wannan, ka ba da shi fi sabilillahi. Ba shi kenan yanzu halal ɗin ka zama halal malak ba. To wannan shine abin da ake buƙata. Yasa in ka gama sallah ya ce kai istighfari guda uku, saboda akwai ɗan matsaloli da ka samu a cikin sallah. Duk tsarkakewa ne. To ka gata ne ga shi kansa wanda yake cire zakka. Sannan taimakawa kuma fakirai ne. Shi yasa aka ce ana karɓa daga mawadata a mayarwa fakirai, sai fakirai ake bawa zakka. To sai malamai suka ce fakirai na wannan garin kenan, tunda an ce mutanen Yaman a karɓi zakka daga mawadatan su a bawa fakirai, wasu haka suka tafi ba za ka fidda zakkanka ka kai ta wani gari ba sai a garin da ka samu kuɗin. Muka ce zance mafi inganci za ka ba da zakkan ko da zuwa wani gari ne, saboda manzo sun yana tura mutane su karɓo zakka daga wasu garuruwa a zo a riba wa fakirin Madina. Amma dai ya kamata ka riba wani ɓangare a garin da ka samu kuɗin, don kar a zage ka a ce baka fidda zakka. Sannan abu na ƙarshe, ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda ka zalunce shi ko ta hanyar fidda zakka ne, to yi maka mummunan addu'a za ta kama ka. Ballantana ka zalunce shi haka kawai ba gaira ba dalili. Shi yasa zuwa hadisi a Musnad na Imam Ahmad, ingantaccen hadisi, cewa idan wanda ka zalunta ya maka bakar addu'a, kamar ya ce maka Allah ya isa, ko Allah zai saka mini, ko ya maka wata mummunan addu'a, ko Allah ya halakar da dukiyanka, ko Allah ya lalata ka, to wannan addu'an tuhmalu alal ghamam wa tuftahu laha abwabus samawat, fa yaqulu ar-rabbu azza wa jalla bi'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. In yayi wannan mummunan addu'an, za a ɗauke ta dora ta akan girgije, za a haura sama da ita, za a buɗe duk ƙofofin sama gaba ɗaya domin a haura da wannan addu'a. Sai a haura da ita, sai Ubangiji ta ce na rantse da girma na da buwaya na, wallahi sai na taimake ka koda ba yanzu ba. In baka bata kama kai yanzu ma, to an jima za ta kama ka. Shi yasa azzalimi Allah yana jinkirta masa, amma fotaran zai kama shi. Sai ka ga wadakancecce ya zama shirme, ya zama kwata-kwata shi ba kowa ba ne a cikin al'umma. To a sai addu'an wayanda ya zalunta ne. Shi yasa ka ji tsoron zalunci. Wani ya ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu yarju uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Yace kar kai zalunci ko da kana da ikon yi, kar kai zalunci, domin zalunci ƙarshen sa baya kyau. Yace zaka je kai zalunci ka kwana bacci, amma wanda ka zalunta idon sa biyu yana maka mummunan addu'a, kuma Allah baya bacci zai karɓi wannan addu'a ne. So da ka ji tsoron zalunci ala ayyi halin, ka zo mutumin kirki al'umma mai tausaya musu, mai musu adalci, domin ka rayu rayuwa wanda take mai albarka. Amma ba haka ba, Allah zai kwashe maka albarka ko ba yanzu ba, nan gaba akwai abubuwan da za su faru da kai, kai ba za ka tina ma kila zaluncin da kai ba ne, kuma sakamakon zaluncin da kai ne da addu'an bayin Allah da suke maka munanan addu'o'i su ne Allah ta'ala yake kishin su kuma ya karɓa, sannan kake shiga halin da kake shiga. Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewansa. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wannan yake cewa kwanakin baya an kai ɗan uwana wurin 'yan sanda, ya yi kwana 2 a tsare. Ya ce bai yi sallah ba, sai ya ce ai wurin ba ruwa, sannan kuma akwai fitsari da sauransu. Ya ce shin malam, mutum zai iya yin sallah kenan a irin wannan yanayin, wato ko da babu ruwa kuma irin wannan guri mara kyau ɗin?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi mutum duk yanda ya samu halin, duk halin da ya samu kansa a ciki dai sallah. Mun ce sallah ba ta faɗuwa. Saboda haka ko da baka samu kai alwala ba, baka samu kuma abin da za ka yi taimama da shi ba, to za ka yi sallah.
Kuma zance mafi inganci, in kai sallan ba za ka rama ta ba, ko da daga baya ka samu ruwan alwala ko kuma ka samu ƙasan da za ka yi taimama. Yanzu wanda aka ɗaure shi a kurkuku, aka rufe shi, kaga duk siminti ne sama da ƙasa, babu ƙasa a wajen, sannan babu ruwa, ƙila ana fitsari ko tsarki ba a yi, to zai sallan a haka, ko da a wurin akwai kuma najasa. Ina ji mai ahlari ne ko Ishmael ne, ban sani ba, yana cewa wala yajuzu tarku salati li adami tahara, bai halatta a bar sallah saboda babu tsarki ba. Saboda haka sallah in wannan bai zama wannan, in ya zama wajibi akan ka baka samu kai shi ba, to ai na gaban ma wajibi ne, sai ka tafi na gaban. Shine ma'anar fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gurgurdon da za ku iya. Shine kuma walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun aqdirari, la kulfata illa ba a dora maka abun da ba za ka iya ba. To in wannan ba za ka iya ba, sai ka tafi wannan. Yanzu sallah a tsaye ai wajibi ne, in mutum bai zai iya haka shi ma wannan. Saboda haka baka da ruwan alwala, baka da ƙasan da za ka yi taimama, saboda an kulle ka a wani ɗaki, ɗakin da najasa, kuma lokacin sallah zai fita kafin a buɗe ka, kai sallan ka haka. Wannan shine fatawan Abdurrahman bin Qas wa wancan abun nan din, wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu al-aqwali yakina mazhaba yusalli wa yaqdi aqsu ma qala Malik wa asbagu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Imam Malik cewa ba za ka yi sallah ba ko ba za ka biya ba. Abdurrahman bin Auf bin abun Abdurrahman bin Qasim ya ce a za ka yi sallah kuma ba za ka abin nan, za ka yi sallah daga baya kuma ka biya. Shi kuma abin nan Asbagu ya ce ba za ka yi ba sai ka fita sai ka rama. Asbagu kuma ya ce za ka yi sallan kuma daga baya ba za ka rama ba. Wannan magana ta ƙarshe ta tafi inganci. Ai iya abin da za ka iya kenan, tun da ka yi shi kenan. Yanzu wanda bai iya sallah a tsaye ba sai a zaune, ya riga wuce. Wanda bai samu tsarki in ya samu tsarki sai ya sake ramawa? A'a, ba sai ya sake ramawa. Saboda haka dole ne sallan a haka. Na'am.
Wani ke cewa shin malam, wannan haƙƙi na iyaye da Allah ya ba su, ya ce a kyautata musu kowa. Ya ce malam, shin sun mallaki wannan haƙƙin ne su, ko kuma dai za a tafi da shi a wato kamar yadda Allah ya baiwa kowa cikinsu? Shin mahaifi idan ya samu saɓawa da mahaifiyar mutum, yana da haƙƙin ya ce wa ɗan ban yadda ka kyautata mata ko ka yi mata wani abu ba, ko kuma ita mahaifiyar tana da damar ta ce ban yadda ka yi wa babanka wani abu ba saboda ɓatawa da suka yi, ko kuma in kai musu zan tsine maka, ko kuma in kai musu ka saɓa min? Suna da waɗannan haƙƙoƙin?
Ba su da wannan haƙƙi, domin Allah ta'ala ne ya ce ka kyautata musu. Ɗaya daga cikinsu in ya ce kar ka kyautatawa ɗayan, to bai da wannan haƙƙi. Ko cewa zai tsine maka kai, ko ya tsine maka, tsinuwan ba ta kama ka ba. Wannan galibi yana faruwa idan mahaifiya ta rabu da mahaifi, sai mahaifiyan ta ce ba ta yadda ka kyautata babanka ba, ko babanka bai yadda ka kyautata mahaifiyarka ba. Ai kowa haƙƙinsa Allah ne ya ba shi haƙƙin, ba baban ne ba mahaifiyar ko mahaifiyar ta ba baban ba. Saboda haka Allah ne ya ɗora maka, kowa dole ka kyautata masa yadda Allah ta'ala ya wajabta maka, ko da ɗayan baya so, ko da baya so, dole ka sauke wajibinka. Kuma ko ya tsina kan wannan tsinuwa ba za ta kama ka ba, don kayi wa Allah biyayya ne. Saboda haka kuma la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba za ka bi wani abu ba, ba za ka bi wani ba in da ka saba wa Allah. To saba wa iyaye babban sabon Allah ne, ba abin da ya fi shi laifi in ba shirka ba. Saboda manzo sama da ya zo ba da labarin manya-manyan zunubai ce ala ukbirukum bi akbaril kaba'ir, ba zan ba ku labarin manya-manyan laifuka ba. Suka ce ga mana ya Rasulullahi, ya ce al-ishraku billahi, sai ce wa uququl walidain, yi wa Allah shirka da kuma cutar da iyaye, ko rashin wa da'a wa iyaye, ko kuma rashin kyautata wa iyaye. So ba wanda yake da wannan daman da zai hana ka yi wa mahaifiyarka ko babanka ko wani daga cikinsu ya ce ba za ka yi wani kyautata wanda Allah ta'ala ya wajabta ba, bai da wannan dama.
Wani ke cewa shin malam, shin waken suya yana cikin nau'in kayan abincin da ake cire musu zakka? Kuma in haka ne, yaya zakkarsa take?
Waken suya sunansa wake, duk wani wake, nau'i na wake ya wajibi ne a cire masa zakka. Shi yasa a cikin littattafan fiqh an zo cewa ake alqatani, saboda haka su ne wa'annan nau'uka na masu abin nan na wake kenan. Saboda haka wa'annan duk nau'uka guda bakwai ne, amma kowane ɗaya shi ma yana rabuwa wato ainihin kashi biyu. Ko mu yanzu a ce jan wake, farin wake, waken suya, farin ma akwai baƙin hanci, akwai farin hanci, jan ma za ka ga kala-kala, kowanne kuma da ainihin sunansa. To dukkani dai wani nau'i na wake Zakka ta wajaba a kansa saboda yana cikin alqatani, sunansa kenan, masu kwafsa da Hausa. Sai an bare sai abun nan din ya fita. To wake ake nufi da su. Kuma suna nan da sunayen su me ina ji mun karanta cikin Misbahus Salik, basilatun, julbanu, fulun, adasu wa himmasun wa lubiya wa turmusu. Akwai basila, akwai julban, akwai fulun, akwai hadas, akwai himmas, akwai lubiya. Saboda haka akwai fulun, dukkaninsu sunayen wake ne, kala-kala ne. Sai dai mu galibin waken mu lubiya, duk nau'in waken mu na duk sunansa lubiya ne, lubiya sunansa kenan, amma muna ce masa fulun. Amma za ka ga duk nau'i nau'i ne na irin wannan lubiya ne. Amma ka je wata ƙasan duk za a nuna maka irin wayannan kala-kalan waken kowanne. So waken suya yana cikin wayannan nau'i guda uku, don sunansa wake, dole ne ka cire masa zakka. Kuma yanda ake cire zakkan, yanda ake cire wa sauran wake, ka kasa 10 ka ba da kashi ɗaya, in ya kai buhu 6 shine ausuki 5 kenan, sa'i 60, sa'i 300 afwan. To haka shi ma za ka cire inda ake ciro masara da gero da dawa. Na'am.
Wanda ke cewa shin malam ya halatta mutum ya baiwa babansa ko mamansa zakka?
Ni wannan tambaya tana ban haushi wallahi mutum yayi ta. Yanzu baban naka ba a cikin kashi 90, a cikin kashi 39 nan ba za ka iya wa babanka da mahaifiyarka ba sai a kashi 1 na zakka na haƙƙin talaka, wanda kuma wajibi ne ka ciyar da shi in bai da shi. Ko kuma a masaranka da ka noma buhu 10, a buhu 9 nan ba za ka iya musu ba sai a buhu 1 nan. Ani wallahi duk wanda yake tunani ya ba babansa zakka, to ni ban ɗauke shi ya san me yake yi ba. Wallahi ban ɗauke shi ba. Zakkan nan mun ce dotti ne aka cire, ko ba haka ba ne? Shi yasa manzo ma baya cin zakka kwata kwata. To a cikin dotti ne zaka ba wa iyayenka. Amma a wancan kashi 9 ko kashi abin nan in kuɗi ne kashi 39 ba za ka iya ba wa iyayenka ba. Amma su lokacin da suka haife ka, suka ɗauki ɗawainiyanka har ka girma ka mallaki hankalinka ka fara neman kuɗin, su fa ba da zakka suka riƙe ka ba. Da tsabar dukiyansu ne tashi faɗi suka riƙe ka, amma kai ko kana tunanin sai da zakka ne za ka riƙe su, ko kuma zakka ne da zakka za ka ba su zakka ka saya musu su sayi mota ko su sayi riga ko su je Maka ko wani abu. Kaga wannan akwai rashin albarka a ciki. So baya halatta, domin iyaye wajibinka ne ka ciyar da su. Duk wanda wajibinka ka ciyar da shi in bai da shi to haramun ne ka bashi zakka, kamar ƴaƴa, iyaye da mata. Saboda haka ba a ba su zakka. Na'am.
Wannan ke cewa shin tunda zakka tana tsarkake dukiya, kenan malam ya halatta mutum ya yi wasu ayyuka na neman kuɗi da gangan wanda ya san hanya ce mara kyau, tunda yana tunanin zakkar za ta tsarkake, ko kuma zakkar tana tsarkake abin da kuskure ko kuma aka yi shi da rashin sani ne kawai?
To wannan tunanin naka ai ba mai kyau ba ne. Idan kuɗinka na haramun ne, misali kana da ba miliyan 4 ba ne, mai kaddara miliyan 4 ne zakka, amma kuɗin duk najasa ne na haramun, sai ka cire dubu nawa za ka cire? 100,000. 100,000 shine zakkanka. To yanzu idan ka cire 100,000 a matsayin zakka, to ai sauran 4,900,000 su ɗin ma najasa ne, ta ya za iya tsarkake su? Amma in dukiyanka ta halal ne, kila an yi kuskure, an yi tsautsayi, ka ɗan ci wani ɗan haramun ko a rashin sani ko wani abu, kila in an tattara shi bai wuce kashi 1 cikin 40 ba, sai aka cire ko bai kai ba, ka tsarkake dukiyanka, yanzu ka ware halal da wanda yake mai haramun. Amma wanda dumu-dumu yana cikin haramun, ta ya zai tsarkake? Yanzu kenan in ka je kai fashi da makami ka kwato wa wani miliyan 1, sai ka ba da zakkan 25,000, shikenan miliyan 1 ta zama tsarkakekkiya, ta zama halal. Ta ya zai yi? Ko ka je ka ci riba, ko ka je ka aikata abubuwa na haramun ka samu kuɗi, sai ka ce ai tunda ai zakka tana tsarkake dukiya bari in cire zakka. Kaga wannan in kai haka kaga ka rena Allah kenan. So da haka akwai yanzu kaman ba haya ne, a ce ba haya ne, sai ka je ka kasa ta 10, sai ka cire kashi 1 ka jefar, sai ka ce ka tsarkake wannan kashi 9. Ko fitsari ne shikenan sai ka ɗan tsiyaye kaɗan ka zubar sauran fitsarin, sai ka ce ya tsarkaka, zai yiwu? Amma in najasa ta faɗa cikin ruwa, sai ka tsamo najasan ka cire ta, bata dagula ruwan ba, za a iya ware ta gefe, shikenan. A cikin abun nan, a cikin abun nan ɗinka, a cikin abincinka misali masararka, shikenan sai aka samu najasa ta shiga ciki, sai ka cire najasar ka zubar, dole baka tsarkake sauran bai tsarki. To in kuma duk gaba ɗayan su najasan ne ba inda za a yi ka tsarkake. Saboda haka zai tsarkake maka ita? Ba zai taɓa yiwa. Dama can bata ma an kaji za a tsarkake abu fa mai tsarki ne fa. Yanzu misali riganka ne sai najasa ta taɓa, sai ka ce bari in tsarkake rigana. Ba najasan ka cire ba, ai riganka ba najasa ba ne. To ta ya za yi abun da yake sai ka ce za ka tsarkake shi, ta ya za ka tsarkake shi? Yanzu naman alade, ta ya za ka tsarkake naman alade ka ce za ka ci? Amma naman akuya ne sai fitsari, sai aka fitsari akan naman ko ba haya taɓa, sai ka wanke fitsarin da ba hayan, kaga naman akuyanka mai tsarki sai ka ci. To naman kare ko alade, ta ya za ka wanke shi ka tsarkake shi? Duk feshin da za ka masa na duniya bai zai tsarkaku ba. Duk wani chemical da za ka sa masa yana nan a najasansa. To haka dukiya ta ran bare wai ka fake da wannan ka ce wai zan nemi kuɗi, in na samu sai in cire zakka na tsarkake kuɗin. Wannan wani irin lissafi ne? Wannan jahilci ne, ba ilimi ba ne. Allah ya sauke.
Malam, sai masu addu'o'i da kuma wannan yake cewa, malam, don Allah muna roƙo malam ya sa mana wani darasi a masallacin Dinsawo ɗaya a sati ko ɗaya a wata daga masallacin Dinsawo. Sai kuma masu neman addu'a wanda suke da jarabawa a School of Nursing, da kuma ainihin wanda yake gini kuma ya kakare ya kasa ƙarasa, roƙon malam ya sa shi addu'a Allah ya buɗa masa. Kasuwanci ma yake so ya yi ma sanya shi addu'a, da wanda kuma yake neman buɗe a kasuwanci.
To Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi gaba ɗayansu, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wato ni lokacin an ce a sa karatu a masallaci, abu biyu ne yake hararo mini. Farko dai, wani in ba a unguwansu ake ba shi bare tattaka ya je ba, sai an kawo masa shi anguwansu. Kuma na sha irin wannan, sai a kawo anguwar, in an zo karatun sai a nemi 'yan unguwar a resa, sai kaga baƙi ne suke zuwa daga wani gari, daga wani unguwanni suke zuwa. Shi yasa galibin majalisan karatunmu nan kaga masu zuwa nan su suke zuwa can, su suke zuwa, maimaituwa abun yake yi. Duk da cewa in yayi nisa da yawa kila wani bai da kuɗin mashin ko wani abu. Wani kuma yana son ya raya masallacinsa ne, shi yasa yake son a yi. To amma ka sani shi ɗan adam ba zai kasa kansa 1000 ko 100 ba. Dole iya abin da zaka iya yi shine zaka yi ko? Amma in ka ce yanzu in nace kullum zan dinga karatu kullum, to ina tabbatar muku nan gaba kaɗan ba zan iya karatun ba. Saboda haka dole kana yi kana huta, kana yi ne, in ba hutawa za a samu matsala ba na ɗan adam. Saboda dole akwai hutu, ka yi kaɗan yi kaɗan ka abun nan. Amma sau huɗu ba muke karatun nan. Muna yi ranar Lahadi, muna yi ranar Litinin, muna yi ranar Laraba, muna yi ranar Alhamis. Bai isa ba ne? A sati kwana ne za a yi kwana 4 a huta, kwana 3. Kwana 3 ma kila ba hutu ba ne, za a yi a wani garin watakila. To kaga ai ya kamata ni ma a ji tausayina, a ji tausayina. Amma ba laifi dai kamar yadda kace wata wata ko jifa jifa, wannan inda hali kaga sai a dinga yi, ba matsala ba ne. Kuma masallacin Demsawa ai masallacin mu ne, ni na ga ba wai a nan ne za a zo a turo takarda a ce in sa karatu a masallacin Demsawa ba. Ina ga matsayinsa ya wuce haka a wurina. Saboda haka wannan yana gani wani ne dai bako a masallacin kila shine yake son a sa karatu a masallacin. Kuma mun yi karatu a masallacin Demsawa da yawa ai. Allah ta'ala ya masa albarka. To Ubangiji ta'ala ya samu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.